Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Said Ahmad Keke na ku fata alkhairi. Aiwa darasin mana yau shine na kama wannan hanyoyi kala daban-daban wanda aka amfani da Google a cikin wayarka. A ga dukkan wanda yake buƙata ya fara sana'a sai da data a farashi mai sauƙi, zai ci wannan website din mai suna www.kktechdata.com ko ɗauko application a Play Store mai suna KK Tech Data. Ana sai data mai sauƙi da duka waɗansu abubuwa da ake wanda ba tare da kana tunanin sai ka mallaki waɗansu application ba. Akwai waɗansu sirrika na wayoyi ko kuma na browsing to zaka mutum bai sani ba. Insha Allah yau darasin mu zan nuna mana hanyoyi kala daban-daban wanda aka amfani da su a Google, wanda zarar ka rubuta Google da kansa zai baka ka amfani da su, wanda zaka yi mamaki da yawa, wanda duk wanda ya gama kana irin amfani da wannan abin zai mamaki ta ya kai amfani da wannan abin. Saboda haka wannan darasi yana da matuƙar amfani, ya kamata a cika kallon bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba to a mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko wannan darasi abubuwan da ya kunsa shine, so dama za ga wani lokacin kana da wani kuɗi kana so ka canza su zuwa ga wani kuɗin, zaka rasa ya zaka yi, dole sai ka je Play Store ko kuma je App Store ka yi download na application, sannan ka samu converter wata za ta yi ma converting ɗin wannan kuɗin. Zan nuna ma yadda aka amfani da Google ba tare da ka mallaki wani application ba, ka iya converting ɗin kowane kalar kuɗi kuma inda kake, sannan kuma a ranar a nawa kuɗin yake, sannan kuma yaushe ya tashi, sannan yaushe ya sauka. Sannan akwai inda zaka iya magana da kowane yare wanda zaka yi tunanin cewa zaka nemo wani yaren da yake so kai magana da shi sannan ka canja shi ma nan Google zai baka. Kuma inda aka yi download ɗin dukkan wani logo na wani kamfani matsayin PNG wanda aka yi editing da sai editing da shi na bidiyo ne ko kuma na hoto. Da abubuwa da yawa wanda ya kamata a cika kalla. Abin da aka yi shine aka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser. Na abin da aka fara yi shine, na farko abin da aka fara yi shine wanda zaka iya converting ɗin kowane kuɗi zuwa kuɗin da yake buƙata. Yanzu misali kana da dala 200 a aljihunka kuma kana so ka tabbata a nawa take a yau a Najeriya. Abin da aka yi shine zaka zo ka rubuta dala ɗin nan. Misali sai ka sa adadin kuɗin da kake buƙata, adadin kuɗin da kake so ya ma converting. Sai ka rubuta misali $100 to naira, 100 USD to naira. Sai ka searching ɗin sa haka. Kana searching ɗin sa zai kawo ma a Najeriya nawa ne dala take, sannan kuma da yana ta tashi da duka wani bayani abin da ya danganci wannan dala ɗin. Kamar da kuke gani a nan, hada ɓangaren black market da sauransu. Wannan normal price ne na Najeriya baki ɗaya, amma abin da ya danganci black market wanda aka je kamar Swafa ko kuma wata kasuwa da ake canjin dala, da anan shi ma nan za ka ƙarin bayani akan wannan. Bayan kuma akwai lokacin da za ka kana so kana da Gmail, sannan Gmail ɗin ya cika, kana so ka yi downloading ɗin wani account naka kuma wata data. Misali dukkan wani abu da ya danganci Gmail ɗinka, duk hotunan ka ko kuma dukkan wani rubutu da kai ko kuma dukkan wani voice da kai ko wani chatting da kai a wani social media, kana so ka yi download ɗinsa, shine aka rubuta Google Take Out. Bayan ka rubuta sai ka yi searching ɗinsa haka, bayan nan zai nuno ma haka. Bayan ya nuno ma anan zai ma ƙarin bayani akan wannan Google Take Out ɗin. Bayan nan anan za ga sign in Google account Google Take Out, sai ka taɓa, shine zai buɗe ma, sannan zai baka dama ka yi downloading ko ka sauke dukkan wata data da take a wannan Gmail ɗin naka. Ko da ce kana so ka amfani da wannan data a wani Gmail ɗin saboda wannan Gmail ɗin ya cika. Wanda kuke gani anan za ga duk ya lissafo ma dukkan wani abu da ka amfani da shi na Google, a blogger ne ko kuma Google Chat ne ko kuma dukkan wani abu da ka amfani da shi a nan, su irin Google Photos da sauransu, anan za ka iya downloading ɗinsu ka sauke shi zuwa cikin wayarka. Wannan zai baka dama ka iya deleting ma dukkan wani abu da yake buƙata. Anan za ka iya marking sannan ka yi downloading dukkan wani abu da ka kalla fa, hatta YouTube duk bidiyon ka kuma history ɗinka da comment ɗinka da kuma za ka iya downloading ɗinsa a cikin wannan. To wannan hanya ce ta baka dama ka yi downloading dukkan wani abu da kake so ka yi downloading na Google. Bayan nan misali kana so ka yi translation ɗin wani yare da aka turo ma, to abin da aka yi anan asalin yaren da aka turo ma sai ka rubuta. Misali aka iya rubuta English to Hausa. Misali abin da aka turo ma da English ne, to sai ka rubuta English to Hausa, saboda maybe kafin ka rubuta Google Translator nemo wani yaren kake so ka canja, to zaka sha wahala. Kawai tare zaka iya rubuta English to Hausa. Bayan nan kawai anan sai ka zo ka rubuta English ɗin. Anan zaka iya kwafowa, kana kwafowa ma shine zai kawo ma. To tare kana rubuta English to Hausa kuma Hausa to English, idan kana so ka tura mutum English in kuma baka iya ba, ka iya rubuta da Hausa, shi ya convert ɗinsa zuwa Turanci sai ka tura. Kawai directly ka iya rubuta English to Hausa ko kuma Hausa to English, anan shi ma nan zaka yi amfani da shi. Bayan nan idan kana so ka yi download wani logo wanda yake da PNG, ka yi downloading ɗinsa kuma ka editing ɗinsa a bidiyo ne ko hoto, to anan sai ka rubuta logon. Misali ka iya rubuta Facebook, Sai ka rubuta PNG a gaba. Inda kuke gani za a gan shi ya bani babu background. Me PNG? PNG na zuwa ba background. Za ka iya logon ne kawai, ba shi da wani background kamar yadda kuke gani. To anan sai ka zaɓi logon kamar haka. Bayan ka zaɓa, sai ka danne kai downloading ɗinsa. Sai ka danne haka, kana dannewa shine zai nuna nan. Bayan za ka save image ɗin, sai ka taɓa. Ana taɓa shine zai sauke wannan hoton. Dukkan abin da kake so kai download ɗinsa a matsayin PNG wanda ka editing ɗin hoto kuma na bidiyo, za ka rubuta abin sannan ka rubuta PNG. Za ka iya rubuta WhatsApp logo PNG, za ka iya rubuta Instagram logo PNG ko kuma TikTok logo da sauransu. Ko menene, ko sanan mutum ne kai, ko map ɗin Najeriya ne ka rubuta Nigeria map PNG, zai kawo ma. Kana searching ɗinsa zai kawo ma kamar da kuke gani. Shi ma za ka amfani da shi. To ta haka ne ka iya samun abubuwan da ka yi downloading kai amfani da su. Sannan ko da a ce hoton waya ne, shi ma ka iya rubuta sunan waya sannan ka sa PNG. Saboda haka waɗannan hanyoyi suna da matuƙar amfani, ya kamata a cika san da su. Saboda haka kada ku manta ta wani alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.